1932 ita ce shekarar da aka wallafa cikakken littafin Bible cikin harshen Hausa. A shekarar ne kuma aka kafa ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan jirgin ƙasa. Haka kuma fari sun yi wa gonaki mummunar ɓarna a arewacin Najeriya. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a tarihin Najeriya a shekarar 1932 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe, sannan kuma ma da comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Kamar yadda aka saba, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da muƙalu da masana suka wallafa. Ga masu neman cikakkun sunayen kundayen da muka tuntuɓa, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Ƙasanmu ta gado Nijeriya.
Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗan shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1932. A ranar 28 ga Janairu, baturen mulkin Legas Manjo T.C. Lawrence ya daƙile wata tarzoma da ke shirin tashi sakamakon jita-jitar da ake yaɗawa wai za a tilasta mata biyan kuɗin haraji. Duba da ɗauki ba daɗin da aka tafka a yankin gabashin Najeriya, sai Manjo Lawrence ya gayyato shugabannin mata 'yan kasuwa zuwa ofishinsa da ke Broad Street. A nan ya shaida musu cewa wannan jita-jitar ba ta da tushe balle makama. Mahalarta taron sun haɗa da Madam Bilkisu Iyalode, wakiliyar matan kasuwar Faji, da Madam Alimotu Pelewura, wakiliyar matan kasuwar Ereko, da Madam Comfort Ige, wakiliyar matan kasuwar Ebute Ero, da Madam Efunyinka, wakiliyar matan kasuwar Araromi, da Madam Lanihun Aduke, wakiliyar matan Ebute Metta. Daga Lagos sai mu garzaya lardin Adamawa, inda a cikin watan Janairu talakawan Zina cikin ƙabilar Mumiye suka kashe mai garinsu. Don haka aka tura 'yan sanda su kamo masu laifin su kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin. Sai dai sun sha ƙwarbai tsakaninsu da Mumiye kafin su samu nasara. Daga Adamawa sai mu ɗan muskuta mu shiga ƙasar Borno. A ƙarshen watan Janairu aka zuba motoci da suka fara zirga-zirga tsakanin Guru, Gaidam da Maiduguri. Samuwar waɗannan motocin ne ta sa aka fara fitar da gyaɗa daga Maiduguri zuwa ƙasashen waje. Wato daga Maiduguri za a ɗauko a mota har zuwa tashar jirgin ƙasa. Daga nan a miƙa zuwa bakin teku domin aikewa da ita Turai. Daga batun sufuri sai kuma na ilimi. A ranar 2 ga watan Fabrairu aka buɗe makarantar sakandare ta Ibobi College da ke Legas. Turawan Mission na Church Missionary Society CMS da Wesleyan Methodist Mission ne suka yi haɗin gwiwar buɗe makarantar. An gina makaranta a Surulere da ke bayan garin Legas domin nesanta ɗalibai da hayaniyar da ke cikin birni. Sunan kwalejin ya samo asali ne daga kalmomi biyu na harshen Yarbanci, Igbo wato daji da Obi wato goro. Don haka Ibobi na nufin dajin goro sakamakon yawan bishiyun goron da ke yankin. Yanzu kuma sai batun tattalin arziki. A cikin watan Fabrairu, gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta ƙara tsananta matakan matse bakin aljihu. A jawabin da ya yi majalisar dokoki, Gwamna Cameron ya ce ba za a iya daidaita kasafin kuɗin ƙasa ba sai an kori ma'aikata da dama, sannan kuma a ɗora waɗanda suka rage biyan haraji. Ciki kuwa har da ma'aikatan wucin gadi da masu sarautan gargajiya. Haka kuma sai an rage alawus-alawus da ake biyan Turawan mulkin mallaka. Sakamakon haka, hukumomin gwamnati suka yi ta sallamar ma'aikata. Wannan korar ce 'yan Najeriya suka yi wa laƙabi da gatarin Cameron. To da alama dai gatarin na Cameron babu wanda ya bari, domin kuwa ranar 11 ga Maris aka gudanar da taron farko na hukumar ilimi ta lardunan Arewa a birnin Kaduna. A nan, gwamnati ta sanar da makarantun mishan da ke samun tallafi daga wurinta cewa ba za ta iya ƙara musu kuɗi ba duk da halin matsin da suka shiga. Gashi kuma hanyoyin da makarantun mishan ɗin kan samu kuɗin shiga daga hannun talakawa su ma sun toshe, balle su cike giɓin da suka samu daga gwamnati. Hakan ya janyo mummunan tarnaƙi wurin tafiyar da makarantun. Har yanzu dai muna kan batun ilimi. A cikin watan Maris aka buɗe makarantar horar da malaman tsafta, wato School of Hygiene, a Kano. Gwamnatin mulkin mallaka ce ta buɗe makarantar ƙarƙashin kulawar ƙungiyar kula da lafiya, wato Royal Society of Health, da ke birnin London. Babban baturen kiwon lafiya na Kano, Dr. N.S. Turnbull, shine shugaban makarantar. Kuma an fara ne da kwas ɗin watanni 9 domin horar da jami'an duba gari na NANA da ke faɗin Najeriya ta Arewa. Daga batun ilimi sai kuma na tsaro. A cikin watan Afrilu aka fara horar da 'yan sanda a Depo na Enugu bayan da aka kammala gininsa a farkon shekarar. Ma'aikatan sun haɗa da mataimakan kwamishinan 'yan sanda guda biyu da babban sufeto ɗaya da kurata 104. Kowane lardi da kudancin Najeriya na tura kurata ɗaukar horon watanni 6 inda ake koya musu aikin ɗan sanda, fareti da harbin bindiga. Da haka aka horar da mafi yawan 'yan sandan kudu, kuma haka ya sa a kodayaushe akwai horarrun 'yan sanda a Enugu da za su gudanar da aikin ko ta kwana. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya. A cikin watan Afrilu aka ƙaddamar da ɗakunan shan magani a garuruwan Bichi, Ɗanbatta, Ringim da Gaya da ke lardin Kano. A birnin Kano kuma, ɓangaren haihuwa na asibitin birni da ke Shahuci ƙarƙashin Mistoriya ya ci gaba da samun karɓuwa, har ma 'yan birni suka fara halartar ɗakin shan maganin da ke Fage, wanda a baya mazauna Sabon Gari ne kawai ke zuwa. Daga kiwon lafiya sai kuma batun karatun boko. A ranar 17 ga Mayu, Dr. Rupert Moultrie East, wanda aka fi sani da Dr. R.M. East, ya zama shugaban ofishin fassara da ke Zaria. Wannan ofishin dai an fara buɗe shi ne a gidan ɗan Hausa da ke Kano, amma aka mayar da shi unguwar Tukur-Tukur da ke Zaria 1931. Bayan da Dr. R.M. East ya karɓi jagorancinsa ne, ofishin ya duƙufa kan samar da littattafai ga 'yan makaranta da ma waɗanda suka kammala suke sha'awar samun abin karatu. Haka kuma wannan ofishin ne ke fassara dokokin gwamnati daga Ingilishi zuwa Hausa, sannan ya shirya jaraba ga Turawan mulkin mallaka da ke koyon harshen Hausa. Idan kuka biyo mu a cikin shirinmu na shekarar 1933, za ku ji yadda wannan bature ya shirya gasar rubutun da ta yi sanadiyar wallafa ƙirƙirarrun labaran da Hausawa suka rubuta a karo na farko. Daga batun ilimi sai kuma na tattalin arziki. A ranar 24 ga Mayu, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Donald Cameron, Companion of the Most Distinguished Order of St. Michael and St. George, CMG, kuma Knight Commander of the Most Excellent Order of the British Empire, KBE, ya buɗe gadar da ta ƙetare kogin Benue a garin Makurdi. Wannan gadar mai nisan ƙafa 2,584 ita ce gadar jirgin ƙasa da mota mafi tsawo a nahiyar Afirka. Kammala gadar ya ba da damar sufurin jirgin ƙasa ba tsaiko a gabashin Najeriya. Sai dai kuma ya ƙara ta'azzara rashin aikin yi da ake fama da shi, kasancewar ana gamawa aka sallami 'yan ƙwadagon da suka gudanar da aikin. Da haka muka kawo tsakiyar shekarar 1932, inda kuka ji yadda gwamna Cameron ya ba da umarnin koran ma'aikata domin rage wa gwamnati nauyi da kuma yadda aka buɗe makarantar malaman tsafta ko duba gari, wato School of Hygiene, a birnin Kano. A kashi na biyu na shirin za ku ji yadda gwamnatin mulkin mallaka ta haramta shigo da kaya Najeriya sai daga ƙasashen da ke cikin daular Birtaniya. Haka kuma za ku ji yadda Allah ya wa sarkin Legas Ishibayi Eleko rasuwa shekara guda bayan komawarsa kan kujerar mulki. Yanzu za mu ɗora da batun annobar fari da ta addabi arewacin Najeriya tun cikin shekarar 1930. A cikin watan Yuli annobar ta kai maƙura, rundunonin farin suka yi ta cinye amfanin gona, kuma duk matakan da aka ɗauka domin kashe su ba su yi nasara ba. A Kaduna, lokacin da farin suka kai farmaki, har sai da suka dakatar da wucewar jirgin ƙasa saboda sun sa gari ya yi murtuke da duhu, ba mai iya ganin gabansa. Da haka gwamnati ta umarci mazauna garin kowa ya fito aikin kisan fari, amma duk da amsa kiran da aka yi ba a karya lagon farin ba, sai da suka yi gaba don raɗin kansu. To daga batun annoba sai kuma na matsin tattalin arziki. A cikin watan Agusta, muƙaddashin sakataren gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ya umarci dukkan hukumomin gwamnati da NA su dakatar da siyo kaya daga kowace ƙasa a duniya sai wacce take ƙarƙashin ikon Birtaniya. Wannan shi ne farkon fara aiki da wannan doka a hukumance a Najeriya. Dokar dai ta ƙara karya tattalin arzikin Najeriya, saboda lokacin da ake neman rage kashe kuɗi, an tilasta musu sayen kayan Birtaniya wanda suka fi na sauran ƙasashe tsada nesa ba kusa ba. Sai dai gwamnati ta ɗauki wannan matakin ne don samar wa kamfanonin Birtaniya ciniki ta yadda za su ci gaba da riƙe ma'aikatansu. Daga batun tattalin arziki sai kuma na sarauta. A ranar 24 ga Satumba, Chief Dore Numa, wanda aka fi sani da Chief Dogo, babban sarki naɗin gwamnati cikin ƙabilar Shekiri, ya rasu. Tun da cikin Satumban 1917, Turawa suka naɗa shi ya sarauci yankin Warri wanda ya ƙunshi ƙabilun Shekiri da Urhobo da Ijo. Wannan ya biyo bayan gudunmawar da yake ba su tun shekarar 1896 wurin yaƙar 'yan uwansa baƙaƙen fata da kuma shimfiɗa mulkin mallakar Birtaniya a yankin Niger Delta. A zamanin mulkinsa ne ya hannanta gwamnatin Birtaniya filayen ƙabilar Urhobo a Warri da Sapele tsawon shekaru 99, kuma ya ci gaba da karɓar awalaja a madadinsu duk da filin ba nashi ba ne. Sai dai bayan rasuwarsa, Turawa ba su naɗa magajinsa ba, kasancewar sun gane kuskure ne naɗawa al'ummomin yankin sarakunan da suka saɓa da tsarinsu na gargajiya biyo bayan yamutsin harajin mata na Aba. Daga yankin Warri sai mu nausa Legas, inda a watan Satumba aka buɗe ɗakin karatu da ba da aron littattafai bayan da gidauniyar Carnegie ta ba da tallafin fan 1,600. Ana sa ran laburaren idan ta bunƙasa za a buɗe ƙananan ɗakunan karatu a manyan garuruwan da ke kudancin Najeriya. Daga batun buɗe laburare a Legas sai kuma batun fassarar Bible. A ranar 12 ga Oktoba, ƙungiyar Bible Society ta Ingila ta yi nasarar wallafa cikakken littafin Bible da harshen Hausa na farko wanda Dr. Walter Miller ya fassara. Daga batun Bible sai kuma na sarautar Legas. A ranar 24 ga Oktoba, Sarkin Legas, Ishibayi Eleko ya rasu, wato shekara guda bayan komawarsa kan kujerar mulki. Oba Ishibayi Eleko dai ya mulki Legas daga 1901 zuwa 1925 kafin Turawa su tasa ƙeyarsa zuwa Oyo. Daga nan ya shigar da ƙara har zuwa Majalisar Sarkin Ingila, inda aka dawo da shi kan kujerarsa a shekarar 1931. Ishibayi Eleko ɗa ne ga Sarkin Legas Oba Dosunmu, kuma ya yi fice wurin adawa da mulkin mallakar Birtaniya. Tun a cikin 1908 ya jagoranci adawa da shirin gwamnatin mulkin mallaka na ɗora wa talakawan Legas alhakin biyan kuɗin da za a yi aikin samar da ruwan famfo. A cewarsa, ruwan rijiya ya wadaci al'ummar Legas, Turawa ne ke buƙatar famfo, don haka su kaɗai ya kamata su biya kuɗin samar da shi. A wannan gwagwarmaya sai da aka yi zanga-zangar nuna adawa da gwamnati a Legas. A shekarar 1925, rikicinsa da gwamnati ya yi tsamari bayan da gwamnan Najeriya ya nemi ya fito fili ya nisanta kansa da jawabin da aka ce jagoran 'yan gwagwarmayar Najeriya Herbert Macaulay ya yi a London, wai Eleko shi ne sarkin dukkan al'ummar Najeriya. Saboda Eleko ya ƙi yin haka ne aka samu damar tuɓe shi, aka kora shi zuwa Oyo. Sai dai bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya shigar da ƙarar gwamnati gaban kotu, aka yi ta fafatawa har zuwa Majalisar Shari'a ta Sarkin Ingila. Da gwamnati ta ga ba nasara a harkar, sai ta amince ta dawo da shi sarautarsa a shekarar 1931. Cikin ikon Allah kuma, bayan shekara guda ya rasu, aka binne shi a fadar sarkin Legas, wato Iga Idugaran. Bayan da aka share makoki ne kuma aka naɗa Chief Folu Dosunmu a matsayin sabon sarkin Legas ranar 4 ga Nuwamba. Yanzu kuma sai batun wutar lantarki. A ranar 1 ga Nuwamba, sashen wutar lantarki na ma'aikatar ayyuka, wanda ke kula da tashoshin wutar lantarki na Legas da Port Harcourt da Kaduna, ya karɓe iko da tashar lantarki ta Enugu daga hannun hukumar jiragen ƙasa ta Najeriya. Tashar da ta fi girma wacce take Legas na samar da unit 4,970,200. Kuɗin shigar da wannan tashar lantarkin ke samarwa ya kai fan 52,788 a 1932, wanda ya zarta na 1931, wato fan 46,460. Adadin masu amfani da wuta a ƙarshen 1932 ya kai 3,559, wato ƙarin mutane 1,100 cikin shekara guda. Farashin lantarkin da ake ba fitilun titi a Legas shine na yi duk unit ɗaya, amma na amfanin gida unit ɗaya anini ɗaya. Farashin wutar lantarki a wasu garuruwan na kamawa ne daga anini zuwa taro duk unit guda. Yanzu kuma sai batun ilimi. A cikin watan Disamba, ɗalibai 18 na farko suka kammala makarantar Middle ta Kano. Wasu daga cikinsu suka samu aiki a NA, yayin da wasu kuma aka tura su Katsina domin samun ƙwarewa a makarantar horar da malamai ta Katsina. Daga batun ilimi a arewacin Najeriya sai kuma na ilimi a kudancin Najeriya. A cikin watan Disamba, duk da ƙarancin kuɗin da gwamnati ke fama da shi, ta ba da kwangilar gina babbar kwaleji a Yaba mai nisan mil 4 daga Legas. An shirya kammala wannan aikin cikin shekara guda, sannan ɗalibai su tare a sabon ginin a farkon 1934. Amma tun farkon 1932 aka ɗauki rukunin ɗalibai na farko aka ajiye su a wani wuri na wucin gadi kafin kammala makarantar. A Janairun 1933 za a ɗauki rukunin ɗalibai na biyu. Don haka, lokacin da za a buɗe kwalejin 1934, za ta ƙunshi rukunan ɗalibai uku rigis a nan take.
Ƙasanmu ta gado Nijeriya.
Da haka, shekarar 1932 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1933, za ku ji yadda aka shirya gasar rubuta ƙirƙirarrun labarai na Hausa. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara, wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin.
Babba ƙasa Najeriya.
To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a 1932? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji, amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya shekarar 1933.